ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد خرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. ألم تر يا رسول الله, shin baka gani ne ko baka ga ko baka ji labari, ilal mala'i min bani Isra'ila, manya-manyan mutanen Banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan Annabi Musa, iz qalu li nabiyyin lahum ba'as lana malikan, sun haɗu suka gaya wa annabinsu, ib'as lana malikan, ya kamata a sanya mana wani jagora mayaki, nuqatila fi sabilillah, saboda mu yi yaƙi saboda Allah. Wannan aya abinda take nufi, Banu Isra'ila bayan Annabi Musa, a kasan mutane ne da ba su jin magana. Duk abin da Allah ya yi da su sai ai ta gwagwarmaya da su, ayi ayi, ku yi nan, ba za mu yi nan ba, ku dawo nan, ba za mu dawo nan ba. Ya ishe ka dai 40 sanatan yatihuna fil ardin da suka yi ta yawo. A wannan shekarun 40 ɗin Annabi Musa ya rasu. Abin da kawai ake so da su, su shiga garin wato Banu Isra'ila, su shiga garin ardul muqaddasata allati kataballahu lakum, amma ba su shiga ba. Sai Allah yake magana cewa a nan daga cikin abubuwan da suka yi na ɓacin rai, wanda suka yi na bijirewa, sun haɗu suka ce wa annabinsu, annabin zamanin, ba aslana malikan nuqatila fi sabilillah, ka tura mana wani, ka sanya mana wani jagora, shugaba a cikinmu, nuqatila fi sabilillah, saboda mu yi yaƙi saboda Allah. Ƙala, sai wannan annabin, ba a faɗi wani annabi ba ne, malaman tafsiri sun samu saɓani, wasu suka ce Yusha'u ne, wani suka ce Yasha, wasu suka ce a'a, tunda Ƙur'ani ya ce min ba'di Musa, wasu suka ce Annabi Dawudu, tunda shi bayan Annabi Musa ya zo. An samu dai saɓani a malamai, amma a kowanne ne ma dai annabi ne a cikin Banu Isra'ila. Qala hal asitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? A'a fa, ina jin tsoro kar a zo a sanya muku yaƙi, a ce an fardanta yaƙi, ku ƙi ku yi yaƙin nan. Ba wai in roƙa ba ne, a'a, za kar a zo a ba ku sarki, a fardanta muku yaƙi, ku ƙi ku yi yaƙin. Ba aslana malikan nuqatila fi sabilillah. Qala hal asitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu? Qalu, sai suka ce, wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah, haba, ya za a yi a ce ba za mu yi yaƙi saboda Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan an riga an fitar da mu daga cikin gidajenmu da 'ya'yanmu, a ce kuma ai mu muka ce za mu yi, a fardanta mana yaƙin mana a gani za mu yi yaƙi. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Amma da aka fardanta yaƙi, me ya faru? Tawallau, sai suka juya, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan daga cikinsu. Su suka ce a kawo, su suka ce a yi, suka ce Allah ya ba su sarki. Allah ya ce to ga sarki, ga yaƙi, a yi yaƙi. Amma me ya faru? Sai suka ƙi su yi. Sai sama Annabi Musa da ya ce musu udkulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum, da suka shiga suka gani, ba wai yau aka fara ba, tun zamanin Annabi Musa, suka ce wai wa'innan za mu shiga mu yaƙa? Ai lan nadkulaha hatta yakhruju minha. Ai ba za suna faɗi cewa a can da Allah yake magana cewa ku je ku yaƙe su, suka ce ya Musa, lan nadkulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Musa, wai wannan garin kace mu shiga mu yaƙi, ba za mu shiga ba. Fazhab anta wa rabbuka faqatila, ba ka gaya mana kana da ubangiji ba? Ka je kai faɗa kai da ubangijinka mana, ku je ku yaƙe su mana, mu ba za mu shiga ba. Inna hahuna qa'idun, mu ba za mu shiga garin ba. To sai Allah ya ce oko, ba za ku shiga ba, to shikenan. Aiko haka suka yi ta yawo shekara 40 sun gagara shiga garinsu. Da sun shiga sun yaƙi abun, da sun yaƙe su gaba ɗaya da sun shiga. Sai sa da aka je yaƙin Badar, sahabbai da Annabi ya ce musu su shirya, ku shirya, za a shirya yaƙi. Suka ce ya Rasulallahi, yaƙi kake so mu yi? Za mu shiga, za mu yi yaƙi.
Ba za mu gaya maka abin da Banu Isra'ila suka gaya wa annabinsu izhab anta wa rabbuka faqatila ba, inna hahuna qa'idun. Mu abin da za mu gaya maka, izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Za mu je za mu yaƙe su, da mu da Ubangijinka da kai ɗin za mu yi yaƙi, kuma sai mun yaƙe su. Me kuma ya faru? Ai da suka shiga aka kashe 70, aka kama 70. Kaga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam na annabi, su ba ma maganan yaƙi ake yi cewa ku je ku yi ba za su yi ba. A'a, su annabinsu ne in ana yaƙin suke kallo, shine gaba-gaba, su mutuwan suke jira. Ba wai can hazaral mauti yana su fita ba. To su kuma sahabban Annabi mutuwan suke nema, ta ina take su yi kanta. Sayyidina Umaru yana cewa Annabi ya gansa in ana tafiya da dokinsa, sai ya zo ya tsaya a nan, sai ya dawo ta nan ya tsaya, sai ya dawo ta nan ya tsaya, sai ya dawo ta nan. Sai ce, Umaru, ka tsaya waje ɗaya mana. Ya ce, ya Rasulallahi, jira nake yi in case in wani zai harbo ka da kifiya, Allah Allah nake yi kifiya ta samo ni. Idan na tsaya ta nan babu ita, sai in ce hala ta nan kifiyoyin sun yawa, sai in dawo ta nan. Idan na tsaya ta nan ba kifiya, sai in dawo ta nan. Idan na tsaya ta nan, sai in dawo ta nan. Kaga su falamma kutiba alaihimul qitalu, da za a je yaƙin Badar fa, ba su kawai an ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, an cuce su su yi yaƙi ba makami, ba su sanya ake yaƙi ba, amma ana cewa a fita. Ga karatun zai zo a gaba, maganan Ɗalutu, adadin 310, 300 da aka fita da su yaƙin, su kuma mushrikai 1000 da wani abu ko 900 da wani abu, ala hasabi ikhtilafil tarikh yanda ya kawo, ko juyawa guda ɗaya ba su yi ba. Innama abinda aka ce, lokacin da Annabi ya ce Hamza da Aliyu su fita, an ce duka kafirai sai da suka ja dawakansu suka tsaya saboda tsoro, saboda sun ga ba su a tsoron mutuwa, suna neman ta ta ina take su yi kanta. To falamma kutiba alaihimul qitalu, aka fardanta musu yaƙi, amma ba su fita ba. Amma mu annabin mu, kamar yadda muka faɗa, da sahabbanmu da suka wuce sun fita. Kamar karatunmu na baya da aka yi magana ama siftum an tadkhulul jannata walamma yatikum, irin wahalan da aka sha da annabin ake fita a wahala, babu ruwa, takalmi yana tsincewa, ana wahala. Ƙur'ani yana maganan wahalan da aka ci a yaƙin Lahzab da yaƙin Khandak, duka ba a janye ba. Innama sahabbai su abin da suke kula ba wai yaƙi ne abin tsoro ba. An tambaye wani sahabi cewa da ka mutu, wani ya yi mafarkinsa, da ka mutu ka je lahira, me Allah ya fara baka? Ya ce an buɗe mun aljanna ne, aka ce bismillah ka shiga, sai aka ga ya tsaya. Sai Allah ya ce akwai abin da kake so ne? Ya ce eh Allah, dan Allah a maida nu duniya in je in ƙara yaƙi, in yaƙin taimaki Annabi Muhammadu. Su ba wai da aka fardanta yaƙin suka gudu ba ne, a'a, ana maganan minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan. Akwai wanda an ji masa ciwo ba zai iya tashi ba, akwai wanda kuma ya mutu, Allah ya ce wa ma baddalu tabdilan. Amma ko gezau a zuciyansu cewa me ya kawo su yaƙin na har suka mutu, ba su ji wannan abun ba. Sahabban Annabi kenan, bambancin su da sauran mutane. Alhamdulillah da Allah ya yi mu a cikin wannan mutanen. A falamma kutiba alaihimul qitalu, amma da aka ce ga yaƙi nan kuje, tawallau illa qalilan minhum, sai suka juya suka ƙi fuskantar yaƙin nan. Allah ya ce wallahu alimun, sani shi Allah masani ne, ya sani bizzalimina, da azzaliman da su suka ce a kawo aka kawo kuma suka ƙi su yi.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم وهو الله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. Ba sun ce wa Allah cewa ib'as lana malikan nuqatila fi sabilillahi ba, a sanya mana wani jagora mayaƙi sarki da za mu yi yaƙi ba? Sai annabin ya ce to shikenan, Allah ya karɓi magananku, Allah ya zaɓa muku Ɗaluta. Inna Allah qad ba'asa lakum Taluta malikan, ya zaɓi Ɗaluta a cikinku ya zama muku sarki, ya zama muku ka'id na yaƙi. Inna Allah qad ba'asa lakum Taluta malika. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ya za a yi wannan ya mulke mu? Ɗalutan ne zai zama sarki a kanmu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi cancanta da mu zama masu mulki ba shi ba. Walam yuta sa'atan min al mal, gashi ba a bashi ba a wato yalwata masa kuɗi ba, baya da kuɗi, baya da arziki, talaka shine za a zo a ce yau zai mulke mu. Walam yuta sa'atan min al mal. Sai Allah ya ce a'a, ku fa kuka ce in zaɓa, to ga zaɓi na nan. Inna Allah astafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi a kanku. Ai Allah ya san da ku, bai zaɓi kowa ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Ubangiji shine yake zaɓen manzanni, ya zaɓi mutane wanda yake so a ciki. Inna Allah astafahu alaikum, ku kuka ce a sanya muku soja, a sanya muku sarki. Kaga a nan sai ya zamana ba wai suna so a ba su abun da Allah yake so ba ne, a'a, abun da ransu yake so ne. Ba Allah suka ba wa zaɓi ba. Dan da Allah suka ba wa zaɓi da sai su ce alhamdulillahi mun karɓa. Amma dama suna jira ne ya zama ba abun da Allah yake so suke so ba, kuma Allah ya sani, Allah ya san da haka, sai sa ya zaɓo Ɗaluta ya sa musu. Ai shi Ɗalutan wani ne a gefe yana nan, ba ma kamar dai gidan shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya zo tafiya, zai yi tafiya ko wani abu, sai su ce ranka ya daɗe, a sa mana wani mana ya jagorance mana kujeran shugabancin kan nan kafin ka dawo, a wajen chief of staff, SSG, kowa duk suna nan, manya-manyan kwamishinoni da ministoci suna nan. Sai shugaban ƙasa ya ce a je can bakin ƙofa akwai wani shushaina da yake goge wa sojojin wannan gate ɗin takalmansu, a ɗauko shi a zo, shi zai zo ya zauna akan kujeran nan. Zai yiwu? Ai za a ga tashin hankali. Maybe wani ma daga nan zai yi waya ya gaya wa sojan, yawwa, shugaban ƙasa ya ce ku harbi wannan shushainan, mai leƙen asiri ne ko wani abu. To su ma irin haka aka musu don Allah ya gani. Taluta malikan, qalu anna yakunu lahul mulku alaina, mu za a sanya wa Ɗaluta? Ai mu nahnu ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta da a bamu mulki. Kaga abu biyu, an fardanta yaƙi sun gudu, an zaɓi shugaba sun ce ba za su karɓa ba. Anna yaku wa nahnu ahaqqu wa lam yuta sa'atan min al mal. Allah ya ce to wannan ne matsalan, ba matsala. Sa'atan, qala inna Allah astafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu, ya ƙara masa, ya yalwata masa, bastatan fil ilmi wal jism, ya yalwata masa jiki kuma ya yalwata masa ilimi. Ma'ana Ɗalutan da kuke gudu da shi kun yadda kun karɓa, na koya masa ilimin yaƙi yanzu haka. Tunda ai cewa kuka yi ib'as lana malikan nuqatila fi sabilillahi, to yanzu ga Taluta nan shine zai yi yaƙin, na ƙara masa jiki. In kuna ganin sa lange-lange ne, yanzu ga ƙarfi. In kuna ganin baya da ilimin yaƙi ne, to na ƙara masa, shikenan. Ka duba Allah. Allah fa yana da ga dama ya ce dole ku ɗauka, ku karɓa ni, amma Allah yana ta bin su, to ba matsala, in dai kaza ne a gyara, kaza ne ko to shikenan ku ɗauka dai. Kaga tun a farko ya kamata a yi faɗa da su, falamma tawallau ɗin nan, amma Allah ya ce to ba matsala dai, a ci gaba da tafiya. Haka ake son shugaba. Duk inda shugaba yake, ya ji a ransa cewa yana al'ummansa su ne gwamnati ba shi ba.
Ka duba yadda Allah ke koya maka. Kaga anan Allah fa shi ya halicce su, ba wai zaben Allah suka yi ba, amma Allah ya bi su. To mu dai ba za a mana kaza ba, mu kaza muke so, to shikenan an muku kaza din. Mu dai ba ma son kaza, kaza muke so, in an muku zai kwantar muku da hankali, to ga ilimi, ga jiki na bashi. Allah yana da gada ma ya ce cewa ba ilimin ba jikin, dole shi za ku sa, kuma ba yanda za su yi. Amma Allah ya bi su a haka saboda ya koya wa al'umma, in shugaba ya zo, kar ya ga Allah ya ba shi shugabanci, shi ke da SS, shi ke da DSS, shi ke da soja, shi ke da 'yan sanda, ya ce sai abin da ya yi za a yi. A'a, in dai karantarwar shari'a ne, ya dinga bin su yana jin me suke so ya musu. In ya ga zai cuce su ne su ba su gani ba, sai ya fahimtar da su. Wannan shine gwamnati, jama'a su ne gwamnati. Karantarwar Alkur'ani kenan. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Sai sa ko anan ma yana da kyau a samu mutum a kan aikinsa a ɗaura shi a kai, wanda ya san abu a zaɓe shi a ɗaura sa a kai. An tambayi Imamu Ahmad, aka ce idan za a je yaƙi, ga mutumin banza mai ƙarfi, fasiki ne, yana shan giya, yana bin mata, amma musulmi ne, ana tare da shi, amma yana da ƙarfi kuma ya san categories na yaƙi. Ga kuma wannan kullum cikin sallolin dare, azumi Alamis da Litinin, sallolin dare, amma baya da ƙarfi. Idan aka ajiye wannan mutane biyun, aka ce ka zaɓi shugaba wanda zai jagorance ka yaƙi, ya Imamu Ahmad, wa za ka zaɓa? Ya ce zan zaɓi mutumin banza wanda ya san yaƙi ya zama shugabana. Ya ce saboda fujuruhu li nafsihi wa quwwatuhu lil muslimin. Ya ce fasikancinsa iyakansa zai dawwamar, zai ɓata, amma ƙarfinsa zai yi wa musulmai amfani. Shi kuma wancan tsoron Allahn shi, shi kaɗai zai yi wa amfani, rashin ƙarfinsa kuma zai cuci musulmi. Ma'ana kowa ana duba likulli maqamin maqal, kowane waje akwai abin da ake ɗaukowa na ka dace da wajen a sa ka. To shine Allah ya ce to kar ku damu, zadahu bastatan fil ilmi wal jism, na ƙara masa jiki ƙarfi, na ƙara masa kuma ilimi. Duka wannan sifofi ne da mutum ya kamata ya zama jagora a kansu. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Ubangiji fa shine yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, ba wai ku ne za ku ce anna yakunu lahul mulku alaina ba, a'a, ni nake zaben wanda zan bawa. Yu'ti mulkahu man yasha, Dalutu na ga dama, Dawudu na ga dama, Sulaimanu na ga dama, duka wannan mulki na ne, ni nake bawa. Ai ko Sulaimanu ma da Dawudu da kissan su zai zo a gaba cewa wa qatala Dawudu Jalutan, shi ma din ai da Allah ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, sai a Ƙur'ani can da ya faɗi mulkin da ya basu ya ce hadha ata'una, wannan ni ne nake bayarwa. To Allah shi yake zaben wanda zai ba wa mulki, ba ku ne za ku ce wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu ba. Wallahu, sani shi Allah, wasi'un, mai yalwa ne, alimun, masani ne akan wanda yake bawa.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Sai annabin ya ƙara gaya musu cewa inna ayata mulkihi, to shikenan, ka duba Allah, wato Allah bai ƙara barin su a nan ba, sai ya bi su yana gaya musu, shikenan, tunda kun ƙi yadda, na ƙara masa jikin, na ƙara masa kuɗin, duk da haka ba sun ƙi yadda ba. Sai Allah ya ce to, wa qala nabiyyu inna ayata mulkihi, ala daga cikin alamomin cewa shi yake da mulki, an ya'tiyakum tabutu fi sakinatun min rabbikum. Wani akwati, tabut, wani akwati zai zo muku, fi itmaninatun min rabbikum, akwai kwanciyar hankali daga wajen Ubangijinku. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa. Daga cikin akwatin nan, anan malamai sun yi magana cewa wani akwati ne wannan ake magana. Wasu suka ce akwatin nan ne da Allah yake magana, iz auhayna ila ummika ma yuha an uqzifihi fit tabuti, a lokacin da Allah ya yi wa maman Annabi Musa wahayi cewa ta sa shi a cikin akwati. Wasu malamai suka ce a'a, wannan wani tabut ne daban bayan, amma dai rinjayen malamai wanda ya tafi shi wancan tabut din ne na maman Annabi Musa, iz auhayna ila ummika ma yuha an uqzifi fit tabuti faqzifi fil yammi. Wa qala lahu nabiyyu inna ayata mulki an ya'tiyakum tabutu, wani akwati zai zo daga wajen, zai zo ya sauka a gaban shi wannan ɗin ɗalutan. An ya'tiyakum tabutu fi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna. Daga cikin akwatin nan akwai sauran abubuwan alu Musa da alu Haruna. Malamai suka ce abinda ake nufi da a cikin akwatin nan akwai sanda na Annabi Musa da ya ta zama maciji, akwai wannan alluna na Attaura na Annabi Musa, akwai rigan shi, akwai wato abubuwa dai da dama na zamanin Annabi Musa da Annabi Haruna. A nan wajen idan malamai ko wasu mutane suna kiyaye wani abu da yake tabbatar da aƙidanmu, mutane sukan ce wai cewa an yi shirka ko an yi kafirci. Misali, ka je wani gari kaga an ce maka ga sauran rigan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko ga sauran gashin shi, ko ga rigan na Fadima, ko ga Qur'ani mushaf na Sayyidina Usmanu, duk in ka je zaka gani. Wannan ba laifi a ciki idan dai Allah yana ba mu labari an kiyaye kayan Annabi Musa tare da wannan tabut ɗin fa ya ɓata ne, suna kiyaye shi, yanzu ne aka dawo musu da shi, ba a ɓatar da shi ba. Kamar in ka je Cairo, in ka je Masjid Sayyidina Hussein, za ka ga za a ɗauko maka, alhamdulillahi mun shiga mun gani, za a ɗauko maka rigan Annabi Muhammadu, za a ɗauko maka gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ɗauko maka rigan na Fadima radiyallahu ta'ala anha, za a ɗauko maka abubuwa da dama da yake nuna maka annabinka. Idan aka ɗauko rigan Annabi aka warware maka ita, aka ce maka gata nan, me kake ji? Wani irin daɗi da shauƙi saboda abin da ka gani. Shi ne sai Allah yake gaya wa su ma Banu Isra'ila a nan, fihi sakinatun min rabbikum. Idan kuka ga wannan a tabut ɗin, sai ku ji irin an kawo muku kayan iyayenku, ku ji daɗi, sakinatun min rabbikum. Kaga ashe kenan ba laifi ni ma in kiyaye alkyalban shehina ko rawanin shehina ko takalmin shehina da yake tuna mun da cewa wannan an yi wani bawan Allah da ya shiga cikin kayan na yake bautan Allah yanda ya kamata. Tun da gashi an kawo ma alu Haruna wa alu Musa, me amfani? Lallai sai an kawo ne zai tabbatar da mulkinsa? A'a, hikima na Allah ya gwada musu ga kayan iyayenku nan, yau Ɗalutu shi yake gadon shi. Ɗaluta da Allah ya fardanta musu yaƙi, alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul mala'ika, suna ɗauke da shi, mala'iku ba suka ɗauko wannan akwatin. Amma kaga ai Qur'ani cewa yi wa qala inna Allah wa qala an-nabiyyu inna ayata mulki an ya'tiyakum tabutu, akwati zai zo muku. Amma sai Allah ya ce tahmiluhul mala'ika, kamata a ce mala'iku ne suka zo da shi, amma Allah ya ce Akwatin shi zai zo da kanshi. Bi ma'ana, lokacin da akwatin yake zuwa ba mai kallon mala'ikun, akwati ne kaɗai aka ga yana zuwa. Sai sa Allah ya danganta zuwan zuwa ga akwatin. Tahmiluhul mala'ika. Inna fi zalika, sani shi wannan ayoyin da muke karanta muku tun daga inna wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'asa lakum, ko an inna ayati inna wa qala lahum nabiyuhum inna Allah qad ba'asa lakum taluta malikan, ko kuma wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi. To duk dai ko ma wani aya ne, inna fi zalika la'ayatan lakum, wannan ayoyin da muka sanya muku la'ayatan lakum. Da daidai, Allah ya yafe mana abin da muka yi kuskure a kai. Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya biya masa bukatunsa duniya da lahira, Allah ya haɗa kan 'ya'yansa da almajiran shi, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ja kwanan iyayenmu, ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya saka wa shehunanmu da alheri, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.